Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi martani ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan kuma za ku ji rikice-rikicen jam'iyyar PDP da Labour Party kan iya sa APC ta yi nasara a 2027. Haka zalika za ku ji sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta harkokin addinin musulunci ta Najeriya Muhammad Abubakar ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duba jaririn watan Shawwal a yau Litinin 8 ga watan Afrilu. Haka zalika za ku ji Sanata Muhammad Ali Ndume ya koka kan karin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Sannan kuma za ku ji ɗan majalisar dokokin jihar Kano Alhaji Halilu Ibrahim Kundila ya rasu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan majalisar dokokin jihar Kano Alhaji Halilu Ibrahim Kundila ya rasu. Kundila, wadda shine dan majalisa mai wakiltan ƙananan hukumomi Shanono 7, ya rasu ne a ranar Asabar da daddare yana da shekara 59 a duniya. Wata majiya ta shaidawa manema labarai a Kano cewa dan majalisan, wadda ya raba kayan tallafin azumi ga al'umman mazaɓarsa a makon da ya gabata, ya rasu ne a gidansa. Rahotanni sun tabbatar da cewa tuni aka yi jana'izar marigayin, wadda ɗan jam'iyyar APC ne, da safiyar ranar Lahadi a Kundila da ke karamar hukumar Shanono a jihar Kano. Daga cikin waɗanda suka halarci sallan jana'iza akwai ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Shanono 7 a zauren majalisar tarayya, Honorable Yusuf Ahmed Badau. Sanata Muhammad Ali Ndume ya koka kan karin kuɗin wutar lantarki da aka yi a baya-bayan nan. Ya soki lokacin yin karin, yana mai cewa 'yan Najeriya har yanzu suna cikin shan wahalar cire tallafin man fetur, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, Ndume ya yi Allah wadai da matakin, ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta sake duba halin da 'yan Najeriya ke ciki. Ndume ya kuma soki rashin tuntuɓar majalisar tarayya wajen ɗaukar wannan mataki. A kalamansa, akwai kuskure a lokacin da aka yi karin, 'yan Najeriya na fuskantar ƙalubale masu yawa. Kara ɗora musu wannan nauyi ba adalci ba ne. Har yanzu 'yan Najeriya ba su gama farfadowa daga cire tallafin man fetur a shekarar da ta gabata ba. 'Yan Najeriya da dama na ji a jikinsu kan haka. Kuskure ne a yanzu da wannan kari a wannan lokaci. Hauhawar farashin kayayyaki ya yi sama sosai, farashin abinci, magunguna, sufuri da kuɗaɗen makaranta ya yi tashin gauron zabi. Ba adalci ba ne a kara wani nauyi akan a wannan lokaci. Ba a kara mafi ƙarancin albashi ba. Jihohi da dama ba su biyan mafi ƙarancin albashi na 30,000. Ta yaya ake so mutane su rayu a haka? Ya bayyana cewa kamata ya yi gwamnati ta fara samar da wadatacciyar wutar lantarki, sauko da farashin kayayyaki, dawo da darajar naira kafin ta ɗauki wannan mataki. Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya, Mai Martaba Muhammad Abubakar, ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duba jaririn watan Shawwal daga yau Litinin 8 ga watan Afrilu. Sarkin ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren Professor Ishaq Oloyede ya fitar a ranar Lahadi, kamar yadda wakilin Legit ya gani. Oloyede ya ce idan aka ga wata a ranar Litinin, Sarkin Musulmi zai bayyana Talata a matsayin 1 ga watan Shawwal da kuma ranar karamar sallah. Sai dai ya ce idan ba a ga jaririn watan a wannan rana ba, Laraba 10 ga Afrilu 2024 zai zama ranar karamar sallah. Wannan yana kunshe ne a cikin wani saƙon da NTA ta yada a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilu a shafinta na Twitter. Rubutun ya ce Sarkin Musulmi kuma shugaban Majalisar Koli ta harkokin addinin Musulunci Muhammad Sa'ad Abubakar ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duba jaririn watan Shawwal a ranar Litinin 8 ga watan Afrilun 2024. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun Professor Sambo Wali Junaidu, shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addini a Majalisar Sarkin Musulmi, ta ce ranar Litinin ne 29 ga watan Ramadan kuma ranar da za a fara neman jaririn watan Shawwal. A cikin saƙon an bayyana wasu lambobin waya da za a iya tuntuɓar hukumar idan aka ga wata a wani yanki a Najeriya. Watan Ramadan mai alfarma zai kasance rana ta 29 a ranar Litinin, kuma da dama cikin musulmi sun fara zuba ido ganin watan a ranar Litinin. Karaman sallah dai biki ne da musulmai ke yi don bankwana da watan Ramadan da aka fi ayyukan ibada a cikin watannin Islama 12.
Tsakanin zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a 2023 zuwa yanzu, an ga abubuwa da yawa da wadda alama za su yi tasiri ga wasu jam'iyyun siyasa a babban zaɓen mai zuwa ta 2027. Ga wasu jam'iyyu kamar PDP, Labour Party, matsaloli ne da ke nasaba da yiwuwar raguwar damar su ga kaiwa ga nasara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a 2027. Ga wasu kuma kamar APC, da alama akwai lawaje cikin naɗi da kan iya kasancewa ya bayyana a fili duba da rabuwar kai da ke tsakanin shugabannin jam'iyyar da 'yan siyasan cikinta. Wannan kan iya zaman silan ɗura ruwa cikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da a yanzu haka 'yan siyasan Najeriya sun fara shirin tasab. Wannan rahoto dai ya mai da hankali ne kan rikice-rikicen cikin gidan jam'iyyun PDP da Labour Party wadda za su iya yin tasiri a gare su, amma a ƙarshe su zama silar nasara ga shugaba Tinubu idan ya yanke shawarar sake tsayawa takara a karo na biyu a 2027. Tun kafin fara batun zaɓen, jam'iyyun PDP ta fara rasa matsayinta na babban jam'iyyar adawa a Najeriya, musamman a idon wasu masu sharhi kan harkokin siyasa. A halin yanzu kallo ya koma tsagin jam'iyyar adawa ta Labour Party duba da rikice-rikicen da ke cikin PDP. Waɗannan matsaloli kan iya zama silar rashin nasarar PDP a zaɓe mai zuwa da kuma disheshewar haskenta a nan gaba kaɗan. A farko dai lamarin 'yan tawagar G5 da suka haɗa da Wike, Gwamna Seyi Makinde, Samuel Ortom, Ozige da Ifeanyi ya haifar da kakkausar gaba a PDP. Alamu masu ƙarfi ya nuna cewa jigajigan siyasa na tarabar jam'iyyar APC tun gabanin zaɓen 2023, har ta kai shugaba Tinubu ya ba Wike makamin minista duk da kasancewarsa ɗan PDP. Bayan ga wannan, ana hasashen aukuwar ayyukan cin dunduniyar jam'iyyar PDP daga yankuna daban-daban na jam'iyyar a Najeriya, musamman jihar Rivers. Kazalika, a yanzu haka PDP za ta yi zama a ranar 18 ga watan Afrilu, kuma ana hasashen saiko tsakanin Atiku Abubakar da Nyesom Wike. Wannan rikicin kan iya zama wata kafar nasara ga Tinubu, kasancewar ya iya rabewa da 'yan jam'iyyun adawa. Batun Wike ne misali mai ƙarfi, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Ana ta samun kyakkyawar labarai masu daɗi daga jam'iyyar Labour Party tun bayan zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, sai dai da farko an samu sagewar jam'iyyar zuwa ɓangaren Lamididi Apapa, wadda ya ɗauki nauyin jam'iyyar zuwa wasu matakai don tabbatar da jajircewarta a shekarar 2023. Yayin da har yanzu ba a kai ga kashe wutar da ta kunno ba a jam'iyyar, akwai kuma wata wutar da ta kunno kan batun da ya shafi shugabancin Joe Ajaero da NLC, inda yanzu shugaban NLC suka ki amince da jagorancin Joe Ajaero da wasu jigajigai. Ya zuwa yanzu dai jam'iyyar PDP da Labour Party na da matsaloli da dole su warware kafin a iya fuskantar jam'iyyar APC a zaɓen shugaban kasa mai zuwa nan da shekara 3. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi sabon martani ga magabacinsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi magana ne ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Sanusi Bature Dawakin Tofa a ranar Lahadi 7 ga watan Afrilun 2024, kamar yadda yake rahoton Daily Trust. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi kasa a gwiwa ba wajen ganin ta binciki Ganduje kan cin hanci da rashawa da ya tabka cikin shekaru 8 a mulkinsa. Gwamnan ya yi nuni da cewa shekaru 8 na mulkin Ganduje ba komai a cikinsu face gazawa da rashin iya gudanar da mulki. Ya nuna takaicinsa kan yadda Ganduje ya ce gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar NNPP ta gaza. A wani ɓangaren sanarwar na cewa gwamna Yusuf ya dage kan cewa Ganduje ya shafe shekara 8 kan mulki wadda ba komai a cikin ta face rashin iya biyan bukatan al'umman jihar Kano da son zuciya. A watanni 8 da muka yi a mulki, ya bayyana a bayyane yake sun zarce shekaru 8 da Ganduje ya bata wajen rashin iya gudanar da mulki ta ko'ina. Ya shawarci Ganduje da ya mayar da hankali wajen kare kansa a kotu maimakon ci gaba da kunyata kansa a kafafen yada labarai, kamar yadda rahoton Vanguard ta tabbatar. Gwamnan ya tabbatar da kudirin gwamnatinsa na gurfanar da Ganduje da mukarrabansa don su fuskanci doka kan abubuwan da suka aikata ba daidai ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.